Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon zan muku bayani yadda mutum zai yi a connecting na Solana wallet ɗin shi da Sitefinity. A Sitefinity zai kamar yadda kuka sani a mun daɗe muna yin sa, wato zan ce muku kamar airdrop ne, tunda dai ba mining ɗinsa ake ba, kawai tasks ne da muka saba yi a wanda muka saba yi kamar kullum. So kada ku mance da subscribe da like. So abin da mutum zai yi shine zai taɓa kan asset ɗin can inda aka sa asset, ga task, ga kuma asset, ga kuma wannan a ƙasa, ga spin kuma. So abin da za mu yi, mu za mu taɓa asset ne. So bayan ka shigo asset, zai kawo ka wannan fuskan. So after ya kawo ka wannan fuskan, za ka ga ya sa maka my asset, sai ka taɓa connect. Daga ƙasa za ka ga an sa connect, sai ka taɓa. Da zaran ka taɓa, zai kawo ka wannan fuskan. Do you have Solana address? Sai ka taɓa a yes. In kana da Phantom, ka tabbata kana da Phantom wallet. Na san many of you kuna da Phantom wallet. So nan za mu yi pasting ɗin a wato Sol address. Za mu koma Phantom wallet ɗin, za mu je mu ɗauko wato Sol address ɗin nan. So gashi nan za mu shigo cikin Phantom wallet ko Solflare ko dai wanne kake da shi, amma dai ka tabbata Solana address, kuma ka tabbata ba wai na exchanger ba, cikin wallet ka kwafo shi. So amma na fi recommending ɗinku da ku yi amfani da Phantom wallet. So kafin mu je ga Phantom wallet, kada ka mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyo. Hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo a YouTube su tura muku notification instantly. Sannan da Allah kada ku mance da like da sharing ɗin wannan bidiyon saboda ƴan uwa da yawa da abokan arziki su amfana. So yanzu dai gashi nan muna jiran shi Phantom wallet ya yi loading. So after ya buɗe, zai nuna mana verify. Already dai verify na pin ne, already kowa dai yayi nashi. So za mu yi cancel, za mu je wurin Solana, ga Solana nan, za mu yi clicking akan wato Solana. So bayan mun clicking akan Solana, zai kawo mu wannan fuskan. Bayan ya buɗe mana wannan fuskan, za mu ga ya sa mana ga receive, ga kuma swap, ga buy, sai mu taɓa receive. So za mu yi clicking akan receive, zai ɗan yi loading, ya danganta, is depend da network da ke wayarka, duba da bamu da network sosai. So kafin ya gama loading, idan baka yi subscribe ba, ka yi subscribe, sannan ka yi liking, ka yi sharing. So gashi nan mun kwafa address ɗinmu na Solana, za mu koma cikin Sitefinity. So za mu yi pasting ɗin, ba mu kwafa da kyau ba, bari mu ƙara kwafi. Kada ku mance, idan kuka shigo cikin Phantom wallet, za ku shiga Solana farko. Za mu yi clicking akan Solana. So bayan mun yi clicking kamar haka, kuna dai ganin shi. So bayan mun yi clicking, zai buɗe mana wannan fuskan. Bayan ya buɗe wannan fuskan, sai ka kwafi wato address ɗinka. Bayan ka kwafa, sai ka koma wato Sitefinity. So gashi nan mun koma Sitefinity, za mu yi pasting ɗin wannan wato address ɗin da muka yi kwafo daga Phantom wallet. So za mu taɓa a is my Solana address number one kenan, inda aka sa it is my Solana address. So za mu yi clicking a kansa. In kuma kana ba daidai ka sa ba, sai ka taɓa change to another one ɗin nan wanda aka sa a ƙasa. So wannan shine, sai ka taɓa awesome kamar yadda ka gani. So bayan ka yi clicking akan ɗinka, ya yi connecting, gashi nan receiver address. Gashi nan inda aka sa receiver address, za ka ga yayi connecting, ga address ɗinka nan ya hau. So wannan shine yadda ake connecting na Sitefinity. Kada ku mance da subscribing da liking da.